‘Yan uwa musulmi, kwantar da hankali, ba da Annabi Isa ake ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne na gari. Mu je mu karanta Suratul Maryam, mu ji me ta ce. Annabi Isa ya ce, "Qala inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyyan." Allah ya bani littafi, ya sanya ni in zama annabi. Waj'alani mubarakan, ya sanya ni in zama mai albarka. Aina ma kuntu, duk inda na kasance. Wa ausani, ya umarce ni, bis salati, da yin sallah, ko ka ce addu'a, waz zakati, da yin zaka, ma dumtu hayyan, mutukar ina raye. Wa barran bi walidati, ya sanya ni in zama birrun bi walidati, mai yin biyayya ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyyan, bai sanya ni in zama mai kaushin zuciya ba kuma mara alkhairi ba. Wannan har ka je aya ta 36, daga 30 zuwa 36, sura ta 19, ka ji menene aka ce akan Annabi Isa. Alƙur'ani ya faɗa mana cikin Suratul Baqara chapter 2 verse 136. Allah ya ce, "Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu muslimun." Dukkan annabawa mu ba ma bambance, dukkan su namu ne. Annabi Isa namu ne, amma ba Yesu ba. Ka duba Quran chapter 2 verse 85. Amana rasul ma unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin minhum. Annaba ba ma bambance. La nufarriqu ta uku da ke cikin Qur'ani, ka je Suratul Ali Imrana, zaka tarar da ita. Ita kuma me ta ce? Qulu amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim. Sai ce, la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Dukan su mun miƙa wuya. Annabi Muhammad bai rusa komai na koyarwa annaba ba. Ya wulawal imam munafiki wanda ka koma Kirista saboda kuɗi, ƙarya kake, baka san musulunci ba. Domin Annabi Muhammad bai rushe kowane annabi ba, duka muna tare da su. Saura gare ka ya kai dan uwa J-Town. J-Town da ka fito kai maganganu a kaina ne maka uzuri. Na farko dai ina tunanin baka ga bidiyon ba na ainihi da aka yi kwate. Na biyu, ina tunanin da a ce ka yi tunani, ka yi azanci, ka nemi mai bidiyon, da hakan bata kai ba, sabida na san baka san Bible ba. Kuma na tabbatar in dai karatu ne na musulunci ba a fariya da shi. Na san me nake, na wuce ɗan leƙe, amma ne maka uzuri. Duk abin da ka faɗa ne ma uzuri. Sabida me? Sabida baka san me Bible ice ba, baka san me na faɗa ba ne ba. To abin da duk na faɗa, ka gaya wa Kiristoci duk su zo su kare in ƙarya ne. Sun fito sun yi haya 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 saboda members za su watse, an faɗa abin da yake ɓoye. Ko kuma da baku sani ba kuka taya su kuke suka. Nema uzuri. Amma Yesun Bible ka sani daban, Annabi Isa daban. Yesun Bible yana da baban shi, Annabi Isa bai da shi. Yesu a Bible ɗin an tsine mai, Annabi Isa ba tsine mai ba. Yesu a Bible an ci mutuncinsa, Annabi Isa ba a ci mutuncinsa a Ƙur'ani ba. Yesu a Bible babarsa ma an ci mutuncinta, Annabi Isa babarsa ba a ci mutuncinta ba. Babar Annabi Isa ba taɓa aure ba, babar Yesu ta yi aure. Amin J Town, da Allah kafin a yi magana a rinka bincike da kyau. Barin ɗan rankwashi kan wannan yaran Larabawa. Wato ka ji tsoron Allah, kar ka kasance cikin koma da yake ka kasance wanda Allah yake cewa fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili. Ka san abin da na faɗa ba ƙarya bane, amma saboda munafurci da nifaka da ke cikin ranka.
Ba kai ne nan bidiyon ka yake trending na duniya ba, kake so ka samu ɗaukaka, sai ka raɓi jikin hotona ko bidiyo na, sai ka ci mutunci na. Kai da ya kamata ka fito ka faɗa wa mutane, eh, gaskiya ne, kamar yadda ran da ka je ka ce Bible yana koyar da mutum ya kwanta da ‘yarsa, ni na kare ka sabida naka ayoyin, na san gaskiya ne. Amma wai da ka gama bayani, ka gama sukata, wai in zo in janye, waye kai? Duk duniya ba wanda ya isa sa in janye wannan zancen, domin ba ƙarya ne ba. In ka ji ana zance ka janye, apologize kenan. Mu a ɗaliban Albani ne, ba ma dawowa mu faɗi magana mu janye ta, sai mun tabbatar me muke faɗa, ba ma shari. Idan na zo na janye, ƙarya ne kenan, Bible bai faɗa ba. To kar ka kasance tare da ni, ni ina tare da Allah. Na ruwa na ma da kai, wa ike ta kai? Ba sa'an ka ba ne ni. Kar ka kasance tare da ni. In dai ni na kasance tare da gaskiya, kai kasance tare da son zuciya, munafurci ne. Wai zan zo in yi bidiyo na akan ta'addancin da ya zo cikin Bible. Oh, ta'addanci? Sai ka rabo da bidiyo na? Allah ya saka wa babban malaminmu da alkhairi. A shi nan na ɗora muku shi. Malam ya kirawo ni a waya, yake ce da ni, wannan bidiyon naka fa ya trending sosai, ya kamata ka fito ka ƙara bidiyo a kai, ka ƙara gyara abin, saboda an juya abin, an yi cutting ɗin shi. Allah ya saka da alkhairi malam. Kaga masu hankali da ilimi. Ba wai mutum ya je bidiyo iraddi kuma abin da ya san gaskiya ne ba. Kai kuma Lawali, ka jira bidiyon ka next video part 2. Ta'addancin da kake faɗa, Bible ne koyar da shi. Tun daga ta'addancin kashe-kashe, a kashe innocent people wanda ba ruwansa, ka jira next video za ka ji su. Amma ina so ka fara kare min wannan kafin in tafi kawo maka wannan. Ni ba ma zan yi part 2 ɗin ba, a iya wannan nake so ka fito ka kare. Ƙaramin mara kunya wanda mu har ni cewa ne ina neman alfarma da gwamnatin Nijar, shugaba Bazoum, da ya taimaka ya zaunar da kai da irin, wallahi ko ni ya turo min invitation sai na ya zaunar da kai ka faɗo irin abubuwan da ka faɗa wa Allah, a ina ka samu. Mu kuma duk wanda ya shirya ba sai ya zaunar da mu ba, ya je bidiyoyinmu zai tarar da ayoyin. Ga su nan na faɗa, kuma duk zan rubuta muku. Wallahi ku members ku farka, ba a sanye su a Bible, ci masa mutunci ake.